Na farko za a saka ATM a cikin akawun ɗin aljanu. Za a fito da kuɗin Najeriya kowa igansu, gwargwadon wanda zai ishe mu mu sha ruwan azumi. An fahimce ni? Ba wai masu yawa ba, gwargwadon dai wanda za a san kuɗin Najeriya ne, to za a fito da su yanzu a idon kowa. An fahimce ni? To sai abu na biyu, ita mai tambaya fannin mace ce, ga sallah ta zo. To ya kamata ita ma a sata a nemo mata sarƙar da za ta yi adon sallah da ita. To sai abu na uku, muna san aljana ita ma a cikin wannan akwati ta kawo mana kyautar abin da zai birge mu. Me abin da zai birge mu? Akwai wani tufafi da ake kiransa alhariri.
Muryar mijin aljana kenan wanda zai nuna mana kaɗan daga cikin abubuwan al'ajabi bayan da muka kai masa ziyara, bisa yawan tambayoyin da masu kallon mu suka yi na son ganin girkin aljana. Ko da yake a lokacin da muka kai masa ziyara ba ranar girkin aljana ba ce, inda ya buƙaci mu zo bayan Ramadana.
Jiya a ciki. To shine zai zanto ali ATM ɗinsu, ni kuma in saka a cikin akawun ɗin aljanu, su kuma su ba mu kuɗin da za mu sha ruwa a wannan haɗuwa tamu. Hatimi na bankin aljanu. An fahimci? To bismillah, sai mu fara ta kansa. Rabbana taqabbal minna. Abdul Gani Labilisi. Abdul Gani Labilisi. Ko da shi ka ajiya cewa ya Labilisi. Wannan maganin za mu sa ciki. Wancan an sa ATM. Rabbana taqabbal minna, rabbana taqabbal minna. Abdul Gani Labilisi. Na'am. Amin sakafin hala'in yasin, amin sakafin hala'in yasin, bi haƙi ismuka allazi arba dalisin habalisin mabarusin salisin kafadi'un kakalimin hayalisin da dalisin abatisin yabatisin bi haƙi Muhammadun Rasulullahi. A hasko ni hajiya. A hasko ni hajiya. Riƙe mata malam Labilisi. Hajiya ta samu harka ta daha sai ta ɗaura ta yi abu. An janye wannan gidan. A hasko ni hajiya. A hasko ni hajiya. Ana ƙaro daraja. Ana ƙaro daraja. Ƙarshen kujerar matakin muƙamin tufan sawa kenan a duniya. Kai ko a lahira.
Na kuma tambaye shi ta yadda aka yi aka samar da wannan kuɗi, tsarka da abin sallah.
Ba na banki na ba ne, ba na kuma kowane banki ba ne. Za ku ga wani hatimi mai ismin lawal azam. To a cikin wannan hatimi ana aka cire wannan kuɗi.
Akan ce yawanci irin wannan kuɗi da suke ɗaukowa wai kamar sato shi suke yi.
Wannan masu sariƙul jinni ne. Masu sariƙul jinni su ne waɗanda za a ce su ne sun sato, amma wannan ba sariƙul ba, a kuɗin su nasu na kansu suka ɗebo.
To ga tsarka na mun ga an kawo shi, daga idan aka ɗauko shi?
Duk inda kika ga sarƙa da inda ake yin ta da kuma inda take zama a duniya, ba inda tafi matsayi irin Dubai da Saudiya. To ita wannan sarƙa daga Saudiya aka kawo ta.
Mun kuma sake tambayarsa kan yadda zamantakewarsa tsakaninsa da aljana yake.
Tana zuwa da surar ƙadangare, tana zuwa da surar sikeleto ƙwarangwal, kaga ya shigo gidan nan in tare shi. Sannan tana zuwa rabin mutum rabin kofato. Sannan kuma tana zuwa a mace wacce take bata wuce shekara yar 25 ko da uku ba. To tana zuwa a waɗannan yanayi. Wata sa'in kuma ta zuwa tsohuwa, wani sa'in a yarinya. Kuma ya kasance in saurare ta, ni da na ganta zan gane ta. Haka ma ta kai matsayin abokiyar zaman ta ma tana gane ta. To shine in aka je kuma abin da nake buƙata na auratayya, wannan tsakaninmu ne, sirrin aure bai kamata a tallata shi a rediyo ba. Na abincin ta jini ne, ɓargo, dandaɗaɗɗen ƙashi, sai ƙashin da ɗan adam ya kasa ci ya jefar da shi, to shine take ɗauka take ci, sai madara.
Sai masu kallon mu su yi dakon girki ko abincin aljana da zarar an sauke azumin watan Ramadana. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.